Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Matasa a 360. Tare da ni Hafsat Usman da kuma To barkanku masu kallon mu.
Amin M Awal.
A wannan makon namu muna ɗauke da abubuwan ƙayatarwa da dama. Da farko za mu kawo muku dandalin matasa, inda za mu tattauna akan batu mai matuƙar muhimmanci.
Sannan kuma bayan nan za mu koma ɓangaren abubuwan da ake yayi.
Don mu ga
Dan yana ganin wannan karan ɓangaren irin gwanjan nan da ake zuwa da shi daga Saudiya da kuma Ai kowa ya san wannan tela ne ɗinka.
irin wanda yake jikin ka yanzu. So masu kallon mu, daga nan kuma sai mu garzaya da ku mu ga mu yi nazarin waƙoƙi, ko kuma in ce nazarin mawaƙa, mu ga waƙan da ke tashi ko kuma mawaƙin da yake tashi a wannan mako.
To daga nan kuma za mu koma hira da matashi ko tauraro kenan ko?
Tauraron matashinmu wanda yake tashi, ko kuma in ce wanda ya yi fice, don mu ga irin gwagwarmayar da ya yi da kuma nasarorin da ya samu.
Da kuma yanda aka yi ya kai matsayin, don mu koyo. Don haka muna nan dawowa, kar ku je ko ina.
To masu kallon mu, barkanmu. A dandalin matasa na wannan mako ga mu a NYSC Secretariat na Kano. Ina kuma tare da matasa masu yi wa ƙasa hidima don ji daga gare su yanayin zamantakewarsu da kuma mu'amala da al'ummar da suke wa hidima. To za mu so mu ji sunanku, bari in fara da hannun hagu.
Ni ce mai suna Deborah Jarison Yaro daga Taraba.
To barka, sai kuma
Amfan Rehab Timothy daga Taraba.
To sai kuma
Ni kuma sunana Mila Shingu daga Adamawa State.
To barkanmu gaba ɗaya, ga mu a garin Kano kuma a filin Matasa a 360. To bari mu ji daga gare ki yanayin da kika samu kanki yayin da aka ce an kawo ki Kano. Ko me za ki iya gaya mana?
Dai da farko na yi godiya ga Allah da aka ce mun zan zo Kano, na ce to wannan garin ban san kowa ba, gani dai ga Allah. Amma dai to inda na samu 'yan Kano kam, ta garin da yana da kyau.
To shi kenan, bari mu ji daga gare ki yadda kika samu mutanen da kuma yadda suke al'amuransu.
Kafin bar gida Taraba in zo Kano, ana amfani da mayafi, wani babban abin da na ga mata na amfani da shi. A can ba ma cika amfani da shi sosai, amma da na zo nan na ga in na fita babu sai in ga kamar akwai abin da is missing a jikina. So da na fara ina ga zan iya, zan iya wannan abu ɗayan da na koya kenan yanzu. At least ba zan iya fita ban sa mayafi ba.
Sa mayafi ba.
So wani babban abin da na zo Kano kenan har na koya.
To bari mu ji daga gare shi, shi kuma yanayin da ya samu kanshi da aka kawo shi Kano.
To gaskiya ban ma taɓa zaton cewa za a kawo ni Kano ba, tun da tunanin ni daga Adamawa ne, kuma Kano ma duk arewa arewa ne, ina tunanin za a kai ni can kudu. Amma tun da gashi dai Allah ya sa an kawo ni nan Kano. To da na zo Kano dai na ya daɗe ina jin labari akan Kano, kuma abinda na taɓa ji akan Kano ana cewa ko me ka zo da shi an fi ka. Kuma da na zo Kano na zo na duba cewa garin garin kasuwanci ne sosai. In ka fita za ka ga kowa yana harkan shi, harkan kasuwanci ne sama da kasa, gefe, hagu, dama, duka dai kawai dai kowa yana nan dai yana ƙoƙari cewa ya gan cewa ya samu wadata a garin Kano. Kuma da na zo na gan yadda abubuwan yake tafiya haka, na ce to ni ma ya kamata ni ma in bi sawu yadda garin yake abubuwa, kar in tsaya a gefe ɗaya.
To kai ma ka fara kasuwanci kenan?
A'a, ba wai na fara kasuwanci ba, amma inda dai na ga dai abu yana ɗan faruwa dai da za a ɗan samu wani abu, ni ma sai in sa kaina a ciki.
To yayi kyau. To yanda ka ce arewa arewa ce, a game da al'ada ko kuma yanayin zamantakewar mutanen Kano da Adamawa, wani irin bambanci kake ganin za a samu ko kuma aka samu?
Eh to gaskiya a nan garin Kano abinda na lura cewa mahimmanci sosai wanda mutane suka riƙe shi sosai shine addini. Mutanen Kano sun riƙe addininsu da kyau. Saboda haka za ka ga cewa kowa dai in ya zo gefen addinin shi ba a wasa da shi. Shi kuma gefen addini akwai, zan ce ko al'adu ne ko a'a, yanda dai kome yake a addinin, yanda dai kome yake tafiya. Kamar yanda ake sa kaya, yanda ake gudanar da ayyuka na yau da kullum. Shi yasa za ka ga kowa dai in dai zai sa kaya ya fito, zai tabbatar cewa Kayan da ya sa ya rufe jikin shi gaba ɗaya. Kuma a yanayin harkokin kasuwancin shi ma, da ƙyar za ka ga mutum akwai gaskiya a cikin komai da ake yi. In dai mutum zai sayar maka da kaya a bisa ƙa'ida ne, duk dai ɗan abin da ya samu a kai sai ya gode ma Allah, ba wanda zai ce zai cuce ka ko a ce ya samu riba wanda ya fi na fitan kai ba kai ba. Komai dai ana yin shi daidai gwargwado, kuma akwai tsoron Allah.
To mun gode, bari mu dawo gare ki. Da kika zo garin Kano, a yanayin da kika samu kanki ko kuma an ce a unguwar da kike zaune, shin ko kin samu wani matsala ne da ko in ce yanayin da mutanen da kike zama tare da su suka fuskanta a gare ki?
To dai zan ce ba wata matsala dai. Don kamar inda na ce da farko, 'yan Kano gaskiya mutane ne da kowa in ya shigo Kano zai so ya zanna da su. A yanzu ɗin ma ina tunani ni kam ina ga ba zan koma gida ba. A yanayin da na sami kaina a Kano, gaskiya mutanen gaskiya suna mu'amala, mu'amala tsakanina da su kam gaskiya na da kyau. Sosai, ƙwarai da gaske.
To bari mu zo daga gare ki. To ke me za ki iya cewa game da yanayin garin da kika baro da kuma wanda kika samu a nan?
A gaskiya Kano ba ƙaramin gari ba ce. Inda na baro kuma bai kai Kano girma ba. So da na zo Kano sai na ga kamar ina wani wuri ne daban. Sai na ga kamar nawa garin ya zama kamar, will I say, kamar local government. Sabili da a cikin Kano kawai akwai local government sun kai takwas ko?
44.
A cikin gari dai, cikin gari. So kafin in bar, let's say kamar in bar Na'ibawa in zo Secretariat, ina ga kamar na yi tafiya ne daga wani local government zuwa wani local government. So akwai bambanci sosai tsakanin inda na baro da nan. Harkan kasuwanci, kamar inda ɗan uwana nan ya faɗa, ba ma yin shi sosai kamar na nan, kuma 'yan Kano akwai gaskiya. Kuma ina jin daɗin inda na zo na samu kaina.
To mu ma muna jin daɗin yadda muke mu'amala da ku. To bari in sake dawowa gare ki. Idan aka ce yau gashi nan ana so ki kawo wani canji wanda zai bunƙasa ko kuma ya taimaka wa mutane daga naku guri da babu a nan, me za ki iya cewa?
A gaskiya komai dai ana da ita a Kano.
To shi kenan.
Kamar inda kuka ce ko da me ka zo an fi ka.
To da gaske.
To ba abin da zan iya kawo.
To shi kenan. To bari mu ji daga gare shi ko kuma akwai abin da yake ganin zai iya taimaka da shi don a samu ci gaba.
Eh to, ba za a ce dai babu ba, ko da suke 'yan Kano suka ce ko me ka zo da shi an fi ka, amma ina ganin ba su iya ce suna da komai da ake da shi a wannan ƙasar, ba su ce suna da shi ba. Ina ganin a can Adamawa dai, mu dai aka zo abin nan, aka zo fannin abinci, muna da miya kala-kala, iri-iri, miya kan ganye, kowane irin miya ne ana shi kala-kala, iri-iri. Amma a nan Kano na ga cewa 'yan arewa nan, to, wanda dai na gani dai.
To sai dai in ce wanda dai ka gani.
Eh, wanda dai na gani dai tukunna, ina ga ba mu da irin shi a can.
To yanzu girki za ka koya mana kenan.
Eh, to inda hali ba.
To shi kenan. Game da yanayin matasa, yanda matasan suke al'amura, suke gudanar da harkokinsu, ko kana ganin akwai wani abu da ke da matsala a cikin kuma matsalan da matasa suke fuskanta, musamman ma inda kake zaune?
Eh, to gaskiya a nan Kano kan akwai matasa da yawa, akwai matasa da yawa. Kuma duk yanda dai gwamnati dai ta yi ƙoƙarin ta cewa ta ga cewa matasa sun samu ilimi, amma duk da haka dai akwai waɗansu wanda in ka gansu za ka san su ba ruwansu da harkan ilimi gaba ɗaya, kuma suna sa kansu a cikin shaye-shaye, suna abubuwa dai wanda bai kamata a ce matasa suna sa kansu a ciki ba. Kuma suna nan da yawa, wasu za ka gansu suna abubuwan da bai kamata ba. Kuma ya kamata a ce irin waɗannan mutanen an samo hanya da za a, ba lallai kowa ba ne sai ya yi ilimi ko samun abun aiki, aikin hannu, duk dai abin da aka samu musu dai, a dai sa su dai su zama cewa suna da abin da zai fitar da su da safe, su je su yi, da yamma su dawo. A haka ba su samu lokacin da za su ce za su sa kansu a cikin wasu halayen da bai kamata.
Ƙwarai da gaske. To kamar yadda ya faɗa, a inda kike, a unguwar da kike zaune, ko kin yi la'akari da yanayin da matasan su suke hulɗansu, ko kin ga an samu bambanci da naku matasan na inda kika bar?
Bambancin dai ba sosai ba. Saboda a can ma muna da matasan da suna zama ba su da aikin yi, amma kuma sun ɗauki shaye-shaye ya zama musu sana'a. A nan ɗin ma haka ne.
Sannan za ka tarar kuma wani ma ya je ya yi ilimi, ya samu ilimin nan, amma still harkar shaye-shayen nan ya shiga jikin shi. Inda da son samu ne a nemi hanya inda za a yi wannan shaye-shayen nan a ɗan rage a tsakanin matasa, don yana kashe matasa. Za ka tarar ga mutum dai, kaga ga mutum, za ki ga mutum dai, amma in kin duba shaye-shaye ya riga ya ci hanjinsa. Shi dai yana tafiya ne kawai saboda abubuwan da yana sha sun fi ƙarfinsa. Ina ga shi ne abun da akwai a nan kuma akwai a can, but the rate a nan
Kamar
yana da yawa.
To bari.